أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, kamar kullum, ko in ce kamar lokaci bayan lokaci yadda muka saba kawo muku a wannan channel namu mai albarka abubuwa waɗanda suka shafi addinin mu na musulunci, musamman abin da yake da alaƙa da Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Yau ma muna ɗauke da gagarumin al'amari wanda shine murna da zagayowar ranar haihuwar Imam Ali alaihi salam, wanda wannan al'amari ba ɓoyayye ba ne ga duk al'ummar duniya baki ɗaya, sawa'un ita wannan al'ummar musulminta da wa'anda ba musulminta ba. Ba tare da tsawaitawa ba, shi Imam Ali alaihi salam an haife shi a cikin wannan wata na Rajab mai albarka, wanda shi wannan wata ya ƙunshi abubuwa da yawa, wanda daga cikinsa akwai haihuwar Imam Ali alaihi salam a cikin shi wata ɗin. An haife shi a rana irin ta yau, 13 ga wata, bayan shekara 30 daga Amul Fil. Imam Ali alaihi salam, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa mahaifiyar shi, wadda ita ce Fadimatu binti Asad rahmatullahi alaiha, lokacin da ta zo tana ɗawafi haka a Ka'aba, kamar yadda ruwaya ta zo cewa Sayyida Fadimatu binti Asad, kamar yadda ya zo daga Shehu Saduq daga Sa'id ibn Jubair, ya ce ina zaune tare da Abbas dan Abdul Muttalib da Fariq ibn Abdul Uzza a wajen Baitullahi Haram, sai ga Fadimatu binti Asad, mahaifiyar Amirul Mu'minin alaihi salam, ta zo tana ɗauke da shi lokacin ya cika wata 9 daidai. Lokacin ranar ya cika wata 9 daidai. To shi kenan, da ta zo tana cikin wannan ɗawafi haka, tana wajen ɗakin Allah mai alfarma, kawai sai ya zama sai naƙuda ta kama ta. Naƙudan na kama ta, shi kenan sai ta ci gaba da addu'a, tana tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala domin ya sauƙaƙa mata haihuwa. Sai ta ce: "Rabbi inni mu'minatun bika wa bima ja'a min indika min rusulin wa kutubin, wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi Ibrahimul Khalil alaihi salam, wa innahu bana al-bayta al-atiq, wa bi haqqi alladhi bana hadha al-bayt wa bi haqqi al-mawlud alladhi fi batni lamma yassarta alayya wiladati." Shikenan, wannan addu'a ita ce sai da Fadimatu binti Asad rahmatullahi alaiha ta karanta yayin da ta ji wannan yanayi din. To kawai sai shi mai ruwaya din yake cewa sai suka ga fara ainal baita wa qadim fataha an zaharihi. Kawai sai muka ga ɗakin, bayan ɗakin haka ƙofa ta buɗe, ƙofa ta buɗe. To sanin kowa ne cewa shi ɗakin yana da ƙofa guda biyu, akwai ta shiga, akwai ta fita. Lokacin da ya kasance shi bangon ya tsage, lokacin da bangon ya tsage, sai da Fadimatu binta Asad ta shiga ciki. Da ta shiga ciki sai bangon sai ya koma sai ya haɗe. Shine sai yake cewa daga ƙarshen ruwaya ɗin, sai muka nemi mu buɗe ƙofa ɗin, sai ƙofar ta ƙi buɗuwa, ta ƙofar shiga ɗin da ƙofar hita. Ya ce sai muka nemi mu je mu buɗe, kowace he ta ƙi buɗuwa, ita kuma bangon ya tsage, ta shiga ya koma ya liƙe. Ka gani? To haka lokacin da tana gama tana yana tsagewa ta shiga, sai ya kasance ta haifi Imam Ali alaihi salam. Ta haifi Imam Ali alaihi salam, wanda bayan haihuwar Imam Ali alaihi salam din ta zo da ta yi wasu maganganu waɗanda suka nuna afdaliya ɗinta akan sauran mataye da yawa waɗanda ba su samu haihuwa irin haihuwar da ta yi ba. Ka gani? Har ta ba da misali da Sayyida Maryam alaihi salam, cewa Sayyida Maryam alaihi salam lokacin da take Baitul Maqdis haka ɗakin ibada, aka ce mata ki fita, wannan ɗakin ibada ne ba ɗakin haihuwa ba. Ta tafi can wani waje, ya kasance can ta je ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Ka gani? To shine kuma ita Sayyida Fadimatu binti Asad ta wanzu a ɗakin Ka'aba ɗin kwana 3 Ta ce na wanzu kwana 3 ina cin abincin aljanna, akulu min thimaril janna, ina cin 'ya'yan itacen aljanna. Yayin da ita kuma Nana Maryam alaihi salam ya kasance Allah ta'ala ya mata ishara ga inda za ta je, ta je wajen wannan kututturen dabinan, Allah ta'ala ya sa ya yi ganye, ya tsiro, ya ganye, ya 'ya'ya, ya kasance ita shi take ci, ita kuma wannan daga aljanna take ci. Kaga akwai maziya, akwai afdaliya ga Imam Ali alaihi salam da kuma mahaifiyar shi ta wannan janibi ɗin, ta wannan janibin kenan. To Imam Ali alaihi salam, sai da Fadimatu binti Asad ta haife shi, ko da take haihuwar shi kuma ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya murna da haihuwar shi, kuma shi ma Imam Ali ya yi fara'a yayin da ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ya karanta bismillahir rahmanir rahim qad aflahal mu'minun har zuwa ƙarshe, har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa ulaika humul warisun alladhina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. To nan magana za ta taso cewa ya akai lokacin ba a ma saukar da Alƙur'ani ba, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam din ma ba a bashi risala din ba, amma kuma Imam Ali zai iya karanta Alƙur'ani. To wannan magana ce mai tsawo, insha Allah wata haɗuwa za mu yi tafsil ɗin ita wannan magana ɗin. Amma dai yanzu a taƙaice, bayan an haifi Imam Ali alaihi salam, to zai zama ya zama na akwai ɓangaren Ahlus sunna da yawa da suke inkarin ita wannan haihuwa ɗin, cewa lallai ba a yi haka ba. Menene dalilin su? Cewa hakan bai tabbata ba a sittu sihahin, sihahu sitti ba su zo da ita wannan ƙadiyya ɗin ba. Amma lokaci guda kuma akwai malami aƙalla 15 da littattafai daban-daban wa'anda su kuma suka rawaito an yi hakan, kuma daga cikin ahlus sunna ɗin. Ka gani, daga cikin ahlus sunna ɗin. To shi ma kamar babu majal wanda za mu faɗi su wa'annan malamai ɗin wa'anda suka zo da ita wannan ƙadiyya ɗin. Ka gani, amma ƙila babu laifi in iya kawo ko ɗaya ko biyu wa'anda za su zama mana dalili da cewa i lallai an yi hakan, kuma daga cikin malaman sunna ɗin sun tabbatar da haka. Wanda daga cikinsu akwai Alfakihi Almutawaffa, wanda ya rasu hijira ta 275. Qala fi kitabihi Akhbaru Makka: awwalu man wulida fil Ka'aba min Bani Hashim min al Muhajirina Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Ka gani, sai wannan kenan na ɗaya. Sai Alhakimun Naisaburi Almutawaffa, wanda ya rasu shekara ta 405, shi ma ya bayyana ƙarara, ya ce tawataratil akhbaru anna Fatimata binta Asadin waladat amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu fi jawfil Ka'aba. Ka gani, ya tabbatar ƙarar cewa ya ma ce tawataratil akhbar, hadisai sun yi tawaturi, ma'ana ita qadiya din ta kai haddin tawaturi ta inda ba mai inkari ba zai iya inkarin ta ba, ko kuma inkarin shi ba zai hana qadiya din ta zama tabbatatta ba kenan. Ka gani, sannan akwai Ibn al-Maghazili al-Maliki al-Mutawaffa, wanda ya rasu shekara ta 483, natha ala wiladatihi alayhi salam fi jawfil Ka'aba wa dhakara qissatal wilada kamila, unzur kitabahu al-Manaqib sabhata 58. Wannan kenan. To su akalla akwai mutum kusan 15 wanda ya rawaito ita wannan qadiya din. Idan muka koma ɓangaren fada'il, saboda za mu yi shi kamar gulguje ne, ba lokaci ke gare mu ba, ballantana a ɗawwala cikin shi bayani ɗin. Idan muka koma a ɓangaren fada'il da manaƙib na Imam Ali alaihi salamu, to za mu ji su daga bakin 'yan uwanmu ahli sunna wal jama'a, wa'anda ba za mu faɗi ma abin da Shi'a ta rawaito ba yanzu a walan, ko kuma abin da Shi'a ta kawo dangane da haihuwar Imam alaihi salam. Za mu faɗi daga bakin 'yan uwa ahli sunna domin su tabbatar mana da wane ne Imam Ali ko kuma menene matsayin shi. Akwai Ibn Abil Hadidi al-Mu'tazili. Shi Ibn Abil Hadidi sunni ne, kuma yana bin mazhaba ne ta Mu'tazila, sannan kuma yana aqida ne ta Mu'tazila, sannan kuma yana mazhaba ne ta Imamu Shafi'i.
Ya yi wasu abiyat a cikin dangane da Imam Ali alaihi salam, wa'anda wa'annan abiyat ɗin lallai ba kowane irin mutum ba ne ba zai iya yi ma Imam Ali su, sai mutumin da yake da yaƙini da idimi inani da wane ne Imam Ali alaihi salam. Daga cikin abiyat ɗin ga abin da yake cewa: laula huduthuka qultu innaka ja'ilul arwahi wal ashbahi wal mutanadhi'u, laula mamatuka qultu innaka basidul arzaqi taqdiru fil ata wa tuwassi'u, taqdiru fil ata'i wa tusi'u. Ana fi madihika alkanu la ahtadi wa ana al khatibul hidbariyul musqi'u. Aqulu anka samaida'un, kalla wala hasha limislika ay yuqala sumaida'un, bal anta fi yawmil qiyamati hakimun fil alamin wa shafi'un wa mushaffi'u. Wallahi laula haidarun ma kanat ad-dunya wala jama'a al-bariyata majma'un. Wa ra'aytu dina al-i'tizali wa innani ahwa li ajlika kulla man yatashayyu. Haka Ibn Abil Hadidi ya ci gaba da kasida ta wadda ta kai baiti kusan 80. Daga cikin abin da yake cewa: laula hudusuka, ba dan na san kai hadisi ba ne, ma'ana kai ba khaliq ba ne, makhluk ne, ba dan na san cewa kai Allah, kai halittacce ba ne, ma'ana halitta ka akai, qultu innaka ja'ilul arwahi fil ashbahi, da na ce rayuka ma kai ka sa su cikin jikunna, da na ce kai ne ma ka busa ma rayuka rai, wal mutanazzi'u, kuma da na ce kai ke cire rayuka. To amma sakamakon wannan laula shine harfu imtina'in limtina. Ka gani, ai bai ce ba ce ai ba dan ya san hadisi ba ne, kaga bai ce ba kenan ko, dan kada wani ya tunanin cewa Ibn Abil Hadid ya ce ma Imam Ali alaihi salamu Allah. Ka gani, sai ce laula mamatuka qultu innaka basidul arzaki, ba dan na san babu kai ba, ka rasu kayi wafati, to da na ce kai ke shinhiɗa arziki, fil ata'i, wajen badawa, wa tusi'u, kuma kai ke yalwata ma mutane arziki. Ka gani, ya ce ana fi madihika alkanun la ahtadi, ni cikin yabanka ya amiral mu'minin alkan ne, ma'ana mai gura-gura, ko kuma na kasa yin abin da ya dace, ban iya yin abin da ya dace. Wa ana al-khatibul hizbariyul musqi'u, kuma gashi ina ni khatib ne, wanda shi wannan khatib din yayi kama da zaki wajen ɗaukaka sautin shi da wajen ɗaga murya, ma'ana ina ɗaga sauti, ina ɗaga murya idan ina yabanka. Sai ce a aqulu anka sumaida'un, zan ce ma sumaida'u ne. Sumaida'u kalma ce wadda ake kiran shugaba ko sarki ko jagora da ita. Zan ce ma sumaida'u? Sai ce kalla wala, ba haka ba, lalle ba zan ce maka sumaida'u ba. Hasha li mislika ayyu qala sumaida'un, ya nisanta kamar kai ya amiral mu'minin a kira ka a ce maka sumaida'u, ka wuce shugaba. Bal anta fi yawmil qiyamati hakimun fil alamin wa shafi'un wa mushaffi'u. Ba haka ba, kai ranar alkiyama hakim ne, kai ne hakim, ma'ana kai ne za ka yi hukunci gobe kiyama, dan wuta ya tahi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Ka gani, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, kai ne za ka yi wannan gobe kiyama. Ka gani, wannan ya tabbatar da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa aliyun qasimul jannati wan nar. Ali shine zai raba 'yan wuta su ta wuta, 'yan aljanna su tafi aljanna. Ma'ana soyayyar Imamu Ali ita ce za ta tabbatar da mutum shin aljanna zai tafi ko wuta za ya tafi. Ka gani, fil alamina wa shafi'un, kuma kai ne mai ceto gobe kiyama, wa mushaffi'un, kuma kai ne wanda za a ba ceton gobe kiyama. Sai ce wallahi na rantse da Allah, laula haidarun, ba dan Haidar ba Imam Ali, ma kanatud duniya, da ba a samar da duniya ba, wala jama'al bariyata majma'un, da wata mahada bata hada halitta ba baki ɗaya, ma'ana da ba a samar da halitta ɗin ba ma baki ɗaya, ballantana ita duniya ɗin. Ka gani, sai ce wa ra'aitu dinal i'tizali, na ga addinin i'tizal, ma'ana aqida ta mu'tazila kenan. Wa ra'aitu dinal i'tizali, na ga addini na i'tizali, ma'ana ya rungumi aqida ta i'tizal. Wa innani, amma duk da haka ni a hawali ajlika kulla mai yatashayya'u, duk wanda yake shi an ci yake goya maka baya, ina soyayya gare shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin baitoci guda 80 aƙalla da ya yi ma Imam Ali. Yanzu nan mun kawo ƙwara bakwai kawai. Ka gani, to sannan idan muka je wajen al'imamu Shafi'i, Wanda shi wannan Ibn Abil Hadid ɗin yana ibada ne da mazhaba ta shi Imamu Shafi'i ɗin. Yake cewa an hakaito daga Imamu Shafi'i alaihi salam radiyallahu anhu annahu qila lahu: ma taqulu fi Ali alaihi salam? Me zaka faɗi game da matsayin Imam Ali ko darajojin shi? Sai ya ce: ma aqulu fi haqqi man akhafat awliya'uhu fada'ilahu khawfan wa akhfat a'da'uhu fada'ilahu hasdan. Me zan faɗi cikin wanda masoyan shi suka ɓoye falalolin shi saboda tsoron maƙiyan shi su kashe su? Me zan faɗi dangane da wannan mutumin? Amma kuma lokaci guda su kuma maƙiyan nashi sun ɓoye falalolin shi saboda hasada su kuma da shi imamin. Amma duk da haka, wa sha a na zaini ma mala al khafiqain, falalolin shi sun yi yawa, sun tambatsa tsakanin mahudar rana da mahaɗar rana. Duk inda kai ko ina, kowa ya san menene matsayin Imam Ali alaihi salam, ba musulmi ba, hatta wa'anda ba musulmi ba. Idan ka koma ɓangaren ma wa'anda ba musulmi ba, akwai wanda ya ma Imam Ali alaihi salam baiti 12,000 yana yaban Imam Ali alaihi salam. Ga kuma irin su Bulus Salama Almasihi, wanda ya yabi Imam Ali da kasida mai tsawo, wadda farkonta dangane da hijirar Imam Ali alaihi salam bayan wafatin, wai bayan tafiya Annabi da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To wannan tahuwar da Imam Ali ya tsaya ya anso, ya mai da amanoni da aka ba manzan Allah, ya kama hanya ya taho, ya yi hijira shi kadai ya taho. To shine yake cewa: hazzahu shauqu lin nabi fashadda al-azma yahfu ila jima'il ma'athir fi rimalis sahara yasri wahidan muqfirul kabfi a awzatul aba'ir. Har inda yake cewa: huwa ba'adan nabi ashrafu zillin la hafiz sabsabil khali muhajir. Yana yaban Annabi sallallahu, yana yaban Imam Ali alaihi salam da baitittuka wanda musulmi sun kasa sanin wane ne Imam Ali, amma wa'anda ba musulmi ba da yawansu sun san wane ne Imam Ali. Kuma fada'il ɗin Imam Ali, hatta daga bakin maƙiyan ana matsa su wani lokaci su faɗe ta. Wani lokaci ana magana da Mu'awiya kan abin da ya shahi infaki da ciyarwa, cewa wai shin Imam Ali karim ne, mutum ne mai karamci, ko yana infaki? Sai ke cewa: law kana li Aliyin baitani, baitun min tibirin wa baitun min tibinin, labada abi tibrihi qabla tibnihi. Da a ce Ali yana da gidaje, yana da ɗakuna guda biyu, wannan ɗakin cike yake da zinare, zinare tsantsan zinarin wanda aka haƙo ma ba a abin nan ɗin shi ba, wannan kuma ɗakin cike yake da ƙaiƙai irin wanda ake sissike gero ko masara ko dawa ko shinkafa. Ya ce sai ya fara raba wancan sannan ya zo ya raba wannan, sai ya fara raba na zinarin sannan ya raba shi wannan na ƙaiƙai ɗin. Ka gani? To wannan shine kaɗan daga cikin fada'il ɗin Imam Ali alaihi salam.